Ake yi ba na soja ba, to dole ka yaba gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnati ta tsaya talaka wanda ake sa farashin abinci ko ya siya ko ya bari, kuma lokacin ibada ga ba kuɗin shinkafa, sukari, gero, masara, sai da aka ninninka kuɗin suka haukata. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin hikima da basira ya kafa wannan kwamiti na Muhuyi, ya ce a je a je wurin a ga inda ake zuba mutane wannan rashin imani, kuma lokacin ibada, lokacin da aka taimaki mutane da sadaka. Aka je aka gansu, gwamna ya ce a kirawo Aliko Dangote, a kirawo kuma BUA, a tambaye su, su sun ƙara farashin kayansu na abinci? In sun ƙara, to shi kenan za a ƙara, 'yan kasuwa shi ma su ƙara. Da aka kira suka ce yadda farashin su yake yana nan, ba abin da suka ƙara. Sukari suka ce a 14,000 suke barinsa, amma a kasuwa 28,000 aka makala talaka. Shinkafa aka ninninka wannan kuɗin nata, haka gero, duk wani abin da talaka zai iya siya sai da 'yan kasuwa suka ninka kuɗi. Ganduje ya ce to bai yadda ba, a je duk wanda bai sauke farashin kayan ba to a rufe kantin, a siyarwa da talaka kayan. Aka tura Muhuyi, kowa ya gani. Sannan 'yan kasuwan da kansu suka tsorata da gaske, suka zo suka riƙa fito da kayan suna sake su da farashi. Dole ka gode wancan manyan 'yan kasuwa, su ne manyan 'yan kasuwa fa da ya kamata su kara, amma suka ce ko kobo, kuma da dukiyar su ke taimakon al'umma. Da koronan nan ta zo, na gaya maka ga yanda aka yi zuwa aka bada gadaje na gaske, ba irin gadajen da Kwankwaso ya yi, wanda kawai sai da ya gaba kowa a gadajen Aliko Dangote, ba kowa a na BUA, sannan ya zai ce ga gado, kuma gaba da gado cikin taron jama'a, inda ma aka kai gadon cikin unguwanni, an taɓa kwantar da masu irin wannan cutar cikin unguwanni, ka harba cutar kayan shagunan ka kawai sun ƙi karɓuwa, sama ka sai da ƙasa sama ta ka zo ka ci abin da ka taɓa jin an yi amana asibiti duk Kano? A gaya min ran da aka taɓa zuwa na asibiti.
To ai sabon asibiti ne, wataƙila yanzu za a fara amfana sama.
Babu su. Ai mun gaya mai abin da ya kamata, Idris, mun faɗa, mun faɗa, ga abu buƙata, abinci, kuɗi ya ki badawa, Idris. Sai abin da mutane yanzu so ke kawai a ta kai mutane yana kwantar da su, ga abin da za ka bada su ci abinci. Yan Kwankwasiyar kama muka ce ka bawa, amma babu tarihin Kwankwaso a duk duniyan nan. Ina kalubalanta duk wani ɗan Kwankwasiya, babba da ƙarami, ya kawo mana inda Kwankwaso ya bada gudunmawa ta kayan abinci ko da buhu biyu ne. Babu. Amma dubiyan da bayan Allah suke ta bada ƙanana, hatta ƙaramar yarinya sai da ta kawo 5,000. Idris, mu abin da muke so kullum yanzu, irin abin da Ganduje nan ya yunkura yi, wallahi a tunanin Kwankwaso da wasa ba zai taɓa tunanin wannan abin ba. Ina ya taɓa saukowa da talaka kayan abinci je siya arha? Da an yi tsadar abinci shekaru, ba sai corona ɗin ba. Kwankwaso ya taɓa turawa a je a tilasta mutane su mai da abincin ga talaka daidai? Ko so ɗaya bai ba. Ya taɓa samun irin su Aliko Dangote ya tara sai ya tambaye su me farashi? Amma da yake shi mai hikima ne Ganduje, sai da ya fara tara 'yan kasuwa ya ce me yake faruwa, farashin ka ya tashi, abin nan yana tsawaita, kullum karuwa yake, me yasa? Suka ce su ma daga sama haka ake ba su. Shi ne ya taɓo sama ya kira su, suka ce wallahi ba su ƙara ba. Idris, wannan ƙwaƙwalwa ta Ganduje ya kamata a yaba mata, kuma ya kamata a yaba Ganduje duk irin abubuwa na alheri. Duba abubuwan da Ganduje ya yi rawar gani. Ganduje ya taimaki al'umma, ba tsoro, ba wani tsoro gare shi. Duk inda aiki yake bai taɓa tsaya ba, kamar yadda na gaya. Duba, kullum akan aiki yake, kullum rigar aiki, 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 kullum akan aiki, aiki yake. Kuma duk lokaci da yake yi Ganduje, zaka ga cewar Wato me za a yi a kyautata al'umma? Ya an rufe Kano an buɗe lokacin da yake jama'a suka ba da shawara. Duk abin da ya kuma bai ba shi yake yi ba, sai ya kira al'umma sun ba da shawara. Yau gashi an ƙara Litinin gobe, Idris.
To amma.